Ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zahara da kanin labarai.
Amurka da Birtaniya da wasu daga cikin ƙawayenta sun ƙaddamar da wasu jerin hare-hare a kan mayaƙan ƙungiyar 'yan tawayen Huti bayan da ƙungiyar ta kai wasu hare-hare a kan jiragen ruwan ƙasa da ƙasa a tekun Bahar Maliya da yankin tekun Aden. A gefe guda kuma, Rasha ta buƙaci a yi wani taron gaggawa na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Juma'a domin tattauna hare-haren soji da Amurka da Birtaniya ke kaiwa a ƙasar ta Yemen.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni, za a ji cewa Kotun Kolin Najeriya ta baiwa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP nasara, tana mai watsi da nasarar da kotun ɗaukaka ƙara ta baiwa Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC.
Ba abin da za mu ce da waɗannan alƙalai sai Allah ya saka musu da alheri. Domin me? Domin na kasansu sun yi ta'adi, su sun zo sun gyara. Al'ummar jihar Kano ne maza da mata suka zo suka zaɓi Abba ba ko sisi.
Za kuma a ji sakamakon wasu makamantan shari'un daga jihohin Bauchi, Legas, Zamfara da dai sauransu. Sannan za a ji ƙarin bayani kan musayar wutar da aka yi tsakanin sojoji da 'yan ta'adda a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Kamar kowane yammacin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa, inda yau shirin zai taɓo batun takaddamar da ta biyo bayan sirrinta rashin lafiyar sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Amurka da Birtaniya da wasu daga cikin ƙawayenta sun mayar da martani akan mayaƙan Huti, inda suka kaddamar da wasu jerin hare-hare da aka tsara domin murƙushe ƙarfin mayaƙan ƙungiyar waɗanda ke samun goyon bayan Iran, bayan da ƙungiyar ta kai wasu hare-hare kan jiragen ruwan ƙasa da ƙasa a tekun Bahar Maliya da yankin tekun Aden. Da yammacin ranar Alhamis, rundunar sojin Amurka ta ce ta kai jerin hare-hare a wurare sama da 60 a wasu yankuna 16 da ke ƙarƙashin ikon 'yan Huti na ƙasar Yemen, waɗanda suka hada da na'urorin sarrafawa da ma'ajiyar makamai da na'urorin harba makamai da kuma wuraren yin kayayyakin. Kakakin ƙungiyar 'yan tawayen Huti ya ce harin ya yi sanadiyar mutuwar mayaka akalla biyar tare da raunata wasu shida, ba tare da bayyana wuraren da aka kai harin ba. Jami'in tsaron ya ce hare-haren da Amurka da Birtaniya suka kai tare da taimakon ƙasashen Australia, Canada, Netherlands da Bahrain, an harba su ne daga jiragen yaƙin sama, jirgin ruwa da kuma jirgin ƙarƙashin ruwa. Manjo Janar Pat Ryder shine kakakin ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon.
And so we know that Iran has a role to play in terms of helping to cease this reckless,
Ya ce mun san cewa Iran na da rawar da za ta iya takawa wajen taimakawa a kawo ƙarshen wannan mummunan ayyukan na 'yan Huti. A gefe guda kuma, Rasha ta buƙaci a yi wani taron gaggawa na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Juma'a domin tattauna hare-haren soji da Amurka da Birtaniya ke kaiwa a ƙasar ta Yemen. Amurka da Birtaniya sun kaddamar da hare-hare ta sama da kuma ta ruwa kan sansanonin sojin Huti a ƙasar Yemen a matsayin martani ga hare-haren da ƙungiyar ta kai wa jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Lamarin da ke nuna cewa yaƙin da Isra'ila take yi da Hamas a Gaza na ƙara faɗaɗa. Kakakin 'yan tawayen Huti na ƙasar Yemen ya ce babu hujjar kai harin na Amurka da Birtaniya. Ya kuma ce ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran za ta ci gaba da kai hare-hare kan jiragen ruwa da suka nufi Isra'ila. Cinikayya tsakanin China da Rasha ta kai wani matsayi mafi girma a shekarar 2023, yayin da cinikayya tsakanin China da Amurka ta yi ƙasa a karon farko cikin shekaru 4 sanadiyar rikice-rikicen da ake fama da su masu nasaba da siyasar duniya. Alƙaluman jami'an kwastam sun nuna cewa cinikayya tsakanin China da Rasha ta haura sama da dala biliyan 240, lamarin da ya cilla hasashen dala biliyan 200 da ƙasashen biyu suka yi wanda makota juna ne.
Wannan adadi ya kasance mafi girma a tarihi ga ƙasashen biyu, wanda suka samu ƙarin kusanci a siyasance da kuma fuskar tattalin arziki tun bayan da Moscow ta mamaye Ukraine a shekarar 2022. Beijing dai ta sha suka daga ƙasashen yammacin duniya dangane da matakin da ta ɗauka a kan yaƙin Ukraine, inda ta ci gaba da jaddada matsayinta na 'yan baruwanmu. Ita dai China ta ƙi sukar mamayar da Moscow ta yi wa Ukraine. A bara an kiyasta darajar kasuwanci tsakanin Amurka da China a kan dala biliyan 664, adadin da ya ragu da kashi 11.6 idan aka kwatanta da shekarar 2022.
To an jima kaɗan Zahara za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda kotun ɗaukaka ƙara ta baiwa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP nasara, tana mai watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wadda ta baiwa Alhaji Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC nasara. Daga Kanan ga Mahmud Ibrahim Kwari da cikakken rahoton.
Da kimanin ƙarfe 12 ranar nan ta Juma'a ne kotun kolin, wadda ta yi zamanta a can Abuja, ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, al'amarin da ya kawo ƙarshen cece-kucen da ya dabaibaye fagen siyasar Kano a 'yan watannin da suka shuɗe.
Abdulaziz Ayuba, alhamdulillah, na gode wa Ubangiji na. Allah Ubangiji ya taya shi riko nan da shekara 8 albarma Annabi Muhammadu.
Sunana Muttaka Usman Shukura. Ni wannan abu ya faranta min rai na kware.
Yadda magoya bayan gwamnan suka rinka guje-guje akan ababen hawa kenan akan titunan Kano, suna bayyana murnar nasarar sa a kotun koli a yau. Alhaji Sunusi Siraja Kwankwaso da ke zaman mai baiwa gwamna Abba Kabir Yusuf shawara akan harkokin siyasa na cewa.
Kotun koli ba abin da za mu ce da waɗannan alƙalai sai Allah ya saka musu da alheri. Domin me? Domin na kasansu sun yi ta'adi, su sun zo sun gyara. Al'ummar jihar Kano ne maza da mata suka zo suka zaɓi Abba ba ko sisi.
Sai dai sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Ibrahim Zakari Sarina, wadda jam'iyyarsa ta sha kaya a kotun kolin a yau, ya ce.
Kada a ci mutuncin kowa, kada a wulaƙanta kowa, kada mutane su fito su nuna rashin yardarsu, kuma su yi addu'a Allah Ubangiji Allah ya sa haka shafa alkhairi, su kuma Allah ya taya su riko, mu kuma Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
Dangane da yadda za su tinkari aikin hamayya kuwa, Honorable Ibrahim Zakar Sarina na cewa.
To wannan kuma ai za mu zo mu zauna kuma mu ga yadda za a kullo wa shi kansa tsarin gaba ɗaya. A yanzu ai kaga muna zama ne na alhini, in kuma an zo an zauna zuciya kuma ta huce, to sannan kuma sai a zo a ga abin da za a yi, musamman yadda suke ai kamfen suke mana, kuma za su ci gaba da yi mana kamfen in Allah ya so ya yarda.
Bayan gwamnan Kano, kotun kolin ta Najeriya ta tabbatar da kujerun gwamnan Bauchi da Plateau da Zamfara da kuma Ebonyi, al'amarin da ya sanya masani akan harkokin mulki da demokradiyya Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa da ke koyar da wannan fanni a Jami'ar Bayero ke cewa.
Inda Allah ya nuna mana ƙarshen shari'ar zaɓe ko shari'un zaɓe, to yanzu abu ɗaya ya rage shine samar da shugabanci na gari. Don haka wajibinsu su duƙufa wajen samar da shugabanci na gari wanda baya ɗauke da bambanci ko tozarci ko wani tunanin ramuwar gayya, a wanda zai haɗa kawunan al'ummar da ake shugabanta, ya samar musu da alkhairi gwargwadon iko, ingije musu abubuwan da suke ƙi matuƙar iko. Kuma abokan hamayya su kuma za su iya taimakawa al'umma wajen yin hamayya tsaftatacciya.
Tunda limamai a masallatan Juma'a daban-daban a sassan birni da kewayen Kano suka yi su akan muhimmancin zaman lafiya gabani da kuma bayan sanar da sakamakon wannan shari'a. Kuma ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, al'umma na ci gaba da harkokinsu na yau da kullum a birni da kewayen na Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud, to kamar yadda ba a rasa ji ba, baya ga shari'ar zaɓen gwamnan Kano, an yanke hukunci kan shari'un wasu jihohin na Najeriya kuma. Don haka na tuntuɓi wakiliyarmu a Abuja, Halima Abdulra'uf, don jin ƙarin bayani, sai ta ce.
Madalla, a zamanta na yau Juma'a na yanke hukuncin ƙararrakin ƙalubalantar matsayar kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe da na ɗaukaka ƙara akan zaɓen jihohi bakwai. Kotun ƙoli ta tabbatar da nasarar gwamna Babajide Sanwo-Olu na jam'iyyar APC a jihar Lagos, inda ta yi fatali da ƙararrakin ƙalubalantar nasarar da ɗan takarar jam'iyyar Labour da na PDP suka shigar. Sai takwararsa Bala Muhammad na jam'iyyar PDP a jihar Bauchi, wanda shi ma kotu ta tabbatar da nasararsa. Kotun ƙolin ta kuma yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara na baya, inda ta tabbatar da nasarar Dauda Lawal na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Takwararsa Francis Nwifuru ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a jihar Ebonyi, sai kuma soke korar Caleb Mutfwang, inda ta tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Filato. Tuni dai masana shari'a suka yi ta yaba da yadda abubuwa suka wakana a kotun kolin Najeriya, inda kuma magoya bayan jam'iyyu daban-daban suka nuna farin cikin su, suna mai cewa kotun ta yi adalci.
To a gaida Halima, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Zahara da ci gaban labaran duniya.
Wata sanarwa da ofishin Prime Minister Birtaniya ya fitar ya ce Rishi Sunak na ziyara a birnin Kyiv, babban birnin ƙasar Ukraine, a yau Juma'a domin bayyana wani sabon shirin tallafa Ukraine, ciki har da ƙarin kuɗaɗen soji kan yaƙin da take yi da Rasha. Sanarwar ta ce ana sa ran Sunak zai ba da sanarwa cewa tallafin soji ga Ukraine na shekara mai zuwa zai kasance dala biliyan 3.2. Kudaden dai za su hada da kuɗaɗen makamai masu linzami da ke cin dogon zango da tsaron sararin samaniya da harsasai na manyan bindigogi da kuma tsaron teku. Sunak ya fara ziyartar Ukraine ne a watan Nuwamba shekarar 2022, jim kaɗan bayan ya zama Prime Minister. Birtaniya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe da ke nuna cikakken goyon baya ga Ukraine. Birtaniya ita ce ƙasa ta biyu mafi girma wajen bayar da agajin soji ga Ukraine bayan Amurka, inda ta ba da jimillar dala biliyan 3.3 a shekarar 2022 da shekarar 2023. Ma'aikatar harkokin wajen China ta sanar a yau Juma'a cewa sojojin ƙasar Myanmar sun kulla yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da gamayyar ƙungiyoyi marasa rinjaye da ke kai hare-haren sarika noƙe a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Gwamnatin sojan Myanmar ta tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Mao Ning ya bayyana cewa an kulla yarjejeniyar ce a tattaunawar wadda China ta shiga tsakani a ranar Laraba da Alhamis a Kunming, babban birnin lardin China mai tazarar kilomita 40 daga kan iyaka da Myanmar. Manjo Janar Zaw Min Tun, kakakin Majalisar Mulkin Sojin Myanmar, ya faɗa a cikin wani saƙon murya da ya aikawa manema labarai cewa ɓangarorin biyu sun gana a Kunming, kuma bayan tattaunawar sun amince da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta na wucin gadi. Bangarorin biyu sun ƙi yin biyayya ga wata yarjejeniyar da aka kulla a tsakiyar watan Disambar bara.
To a gaida Zahra Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausar Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Kamar yadda ba a rasa ji ba, kafafen yada labaran Najeriya sun yi ta bayar da rahotanni kan yiwuwar sake dawowar 'yan ta'adda akan hanyar Abuja zuwa Kaduna da kuma sace ɗimbin mutane bayan wata musayar wuta tsakanin sojoji da 'yan ta'adda da dai sauransu. Kan haka ne wakilinmu a Abuja, Hassan Maina Kaina, ya yi bincike sannan ya haɗo mana wannan rahoton. Hassan, gare ka.
Wasu jaridun Najeriya sun ruwaito cewar 'yan bindiga daɗi sun dawo da aikace-aikacen su akan hanyar Abuja zuwa Kaduna, inda suka kara da cewar ko a baya bayan nan an yi awon gaba da mutum 30 akan wannan hanya.
To sai dai kuma hedikwatar rundunar tsaron Najeriya a cikin martanin da ta mayar ta ce ba wai batu ne na satar mutane ba. A'a, jami'an tsaro ne suka buɗe wa 'yan bindiga daɗi wuta da hakan ya shafi wasu faran hula.
What happened on the Kaduna Abuja highway, where the terrorists were going to cross the road?
Manjo General Edward Buba na hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan ke cewar abin da ya faru akan hanyar Kaduna zuwa Abuja shine wasu 'yan ta'adda suka zo suna ƙoƙarin ƙetare hanya, inda jami'an tsaro suka far masu. Amma abin baƙin ciki, yayin da ake musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu, abin ya rutsa da wasu faran hula. Kaga wannan na ɗaya daga cikin irin ababen da ke tattare da sha'anin yaƙi kenan. Abin da ya sa su ƙoƙarin ƙetare hanyar shine muna farautar su, ba za su iya zama inda suke ba, dole su gudu, kuma ƙoƙarin cin masu dole mu far masu.
Assure that they cannot terrorize citizens of the